Guess what? Yau za mu yi magana ne kan kayan mata. Yes, ƙwarai kuwa kun ji ni da kyau, kayan mata. Amma fa shh, ku biyo ni mu je, kada maza su ji. Ni ce Madina Ɗahiru Mai Shanu, kuma kuna kallon shirin Mahangar Zamani da ke zuwa muku sau biyu a kowane wata a shafin BBC Hausa YouTube. Kayan mata abu ne da mata ke sha domin gyara mu'amalar aurensu da mazajensu. Wasu daga cikin kayan ma har sakawa a jikin mace take yi domin ya yi aiki. Amma a 'yan kwanakin nan ana yawan sa'insa musamman a shafukan sada zumunta, inda wasu ke ganin cewa bai kamata a sha kayan mata ba domin rashin sanin mahaɗin na kayan matan ko kuma rashin sanin yadda jikin mace yake. Inda wasu kuma ke ganin cewa shan kayan mata ba laifi ba ne ba domin yana gyara aure. A yau dai ina tare da baƙi na biyu waɗanda ra'ayoyinsu suka sha bamban kan wannan zancen. Da farko dai zan fara gabatar da Dr. Na'ima Idris, wacce likita ce mai yawan tsawatawa mata kan illolin amfani da kayan mata. Sannu da zuwa, Dr. Na'ima.
Yauwa, na gode Madina.
Sai kuma ina tare da Zainab Abdulaziz, wacce aka fi sani da Shafs Kayan Mata a shafin Instagram. Zainab, sannu da zuwa.
Yawa, na gode.
To zan fara da ke Dr. Na'ima, kina yawan yin videos a shafukan sada zumunta musamman a Instagram, inda kike taɓo matsalolin da ke tattare da amfani da kayan mata. Ko za ki min ƙarin bayani kan wasu daga cikin illolin amfani da kayan mata?
Kamar da kika ce ma'aurata ne. To amma ni a tunanina ba a nan ya tsaya ba kwata-kwata, saboda har jarirai a wasu parts ɗin Nigeria, wasu culture da ana iya ba su suna jarirai, wasu kuma muddin sun fara balaga sai ana ba su a ce ai zai shiga jikinsu ya tsumu, wasu kuma sai dab da za su yi aure, sannan kuma da ma'aurata. To kin ga matsalan ai ta fara tun daga ta ƙananan. To a je kayan mata wani iri ne? Kin ga akwai na sha kamar yadda kika faɗa, sannan kuma akwai wanda ake ga mace tana tura a gaba. To aka yi maganan na sha, akwai natural abubuwa kamar a lemu, ayaba, watermelon, kankana, yawwa. To kin ga sai kuma cin abinci dai wanda zai ƙara maka garkuwar jiki dai. Yawwa. Kin san akwai kuma wanda zaki ga ana hahaɗa ganyuka haka, traditional herbs kenan.
Na gargajiya.
Na gargajiya. To amma matsalar tun daga wajen ta fara. Dalilin da yasa na faɗi haka, akwai magunguna da ba a taɓa haɗa su. Akwai itatuwa da ba a taɓa haɗa su. Sannan kuma akwai idan mutum yana da wasu cututtuka bai kamata ka bashi wani magani, kamar mu a asibiti inda muke yi. Shi yasa dalilin da in mutane suka zo a dinga tambayar su, kina da hawan jini, kina da ciki, yaushe kika ga al'adanki, saboda me? Kamar yadda ake cewa conventional magani da ake ba a asibiti shi ma yana da side effect ɗin shi. To kun ban da wannan, a asibiti ma akwai maganin da in mutum yana kai ba za ka bashi wani maganin ya sha Ba za a iya haɗa su ba, yauwa.
Ba za a iya haɗa su ba.
To amma idan aka zo wajen traditional medication da ake faɗa, ai ganyayyaki ne, natural abubuwa ne. Akwai natural abubuwan da they are very toxic, wato zai janyo maka matsala, saboda misali ke yanzu Madina ba za ki fita ki ga kowane ganye ki ce za ki ci ba. Ai is natural. Ai ba za ki taɓa ci ba saboda baki san illan da zai iya janyo miki ba. To kin ga daga nan za a iya samun drug to drug interaction, baka san me kake haɗa ba da me kake haɗa, kawai a zo ana ci. To kin ga daga nan zai iya haifar maka da me? Kidney problem, problem na ƙoda. Banda problem na ƙoda zai iya janyo maka kuma problem na liver.
To irin matsalolin da kike faɗa, ki ba mu misalan su da mata za su iya samu.
Misali wajen sha inda na faɗa kidney da liver, sannan kuma zai iya haifar da wasu abubuwa. Idan kuma mace kika zo kina ture-turen a gabanki, akwai wanda suke saka alumin wanda ake amfani da shi wajen purifying ruwa saboda ya matse, ko kuma su dinga tura har da fruit juices, wasu su a matsa lemo a tura haka da Yauwa, ‘ya'yan itatuwa kiga ana tuttura.
‘Ya'yan itatuwa kenan.
To kin ga irin wannan gaban mace wajen da bai kamata komai yana zuwa ba in ban da ruwa, tsarki ma ya isa kwata-kwata. To kin ga muddin ka fara ture-turen nan, kin ga cancer za su iya setting in, saboda akwai cancers ɗin mahaifa da har yau ba a san me yake kawo su ba. To kin ga ake saka kanki kenan a siratsin samu. Banda wannan kuma akwai infections. To mace zo tana having recurrent infection, ko da yaushe infection infection, zai iya janyo mata kuma ta zo ta samu matsalar haihuwa. Banda wannan kuma abin da ya kamata in kin samu cuta, immunity ɗinki da ya kamata ya kare ki, saboda kin riga kin exposing kanki, sai ki ga wani abubuwan za su iya kama ki ba tare da ma jikin kare ki ba, immunity ɗin jikinki.
Bari mu je ga Zainab. Zainab, kin yarda da yadda Dr. Na'ima ta ce kayan mata zai iya janyo mata illoli kamar yadda ta lissafo yanzu?
Ni karan kaina na daɗe a cikin business ɗin sayar da kayan mata, saboda na kai akalla shekaru 5 ko fiye da haka. Mutum da nake sayarwa, ban taɓa samun wacce ta taɓa ce min wai ta sha kayan mata ya ba ta matsala ko kuma wani abu makamancin haka ba. Yawwa. Kamar yadda ta ce saka abubuwa a gaba ba shi da kyau, eh, akwai abubuwan da idan ka saka shi a gabanka zai kawo maka illoli, ya kawo infection, kamar kashin kaza, alum da dai sauransu. Amma akwai kuma wa'inda idan ka yi using ɗinsu ba zai kawo maka kowane abu ba, saboda an ana using ɗin shi kuma har yau ne gaskiya ban ji wanda ya ce ga abin da ya matsalar da ya bashi ba. Kamar misali, kana iya amfani da miskinka da zuma, kana iya mixing ɗin shi, kai inserting ɗin shi, in ya ɗan kai wasu lokuta sai ka wanke. Ni dai ban taɓa jin wani ya ce ya yi amfani da shi ya bashi wani matsala ba. Yawwa.
Dr. Na'ima, kin yarda?
Gaskiya ban yadda ba.
Me yasa?
Dalili na ɗaya, miski dai ba kayan mata ba ne kwata-kwata. Ko? Sannan kuma na biyu, miskin yanzu da ake siyarwa ya zo mana a tarihi lokacin Nana Aisha, ko? To amma idan ka tsaya kai tunani, miskin a lokacin da ake amfani da shi da ba fa shine yanzu ba, saboda ni na samu matan da suka zo matsala suka saka suka samu rashes. So yawanci ƙuraje ya fito musu yawa.
Wato ƙuraje ya fito musu.
So amma yawanci abin da ke ba mata shawara, za ki iya shafa a matse matsin cinyoyinki saboda yana kusa da wajen in ma kina so kenan ki amfani da shi. Sannan batun zuma, a tunanina babu ƙungiyar kula da lafiyar ɗan adam ta duniya, wato WHO da su UNICEF, suka taɓa cewa ga abin da mace za ki sa a cikin wajen nan ya matse, kamar su zuma da sauransu, gaskiya babu.
To bari mu koma gare ki Zainab, tunda Dr. Na'ima ta faɗi illolin amfani da kayan mata, kuma daga bayanin ki na ga kamar baki gamsu da abin da ta ce ba. Ki gaya mana wato labarin yadda kayan mata ke iya gyara mace ko kuma alfanun kayan mata ga jikin mace.
To, kayan mata dai da farko abu ne da ya daɗe in existence, ba tun yau ba ne, abu ne da iyayenmu da kakanninmu duk sun yi amfani da shi. Yauwa, kuma kayan mata abu ne da yakan gyara zamantakewar aure. Kamar da kika faɗa a baya, yana gyara zamantakewar aure, yana kuma gyara mace. Yauwa, dole mace akwai satin wanda za ta kai a rayuwanta za ta buƙaci kayan mata. Dole ne. Saboda kamar mutum kana girma, ni'iman ka na wannan yana daɗa, ban san ya zan sa shi ba, ragewa, yauwa.
Kamar wane lokaci kenan?
So shi kuma kayan mata an san shi da ƙara ni'ima. Idan mace ta aihu, mu dai we believe cewa we believe mutum ya aihu sai akwai abubuwan da ke ɗan ragewa daga ni'imomin shi da sauransu. So sai in ka sha kayan, kuma ka sha kayan mata zai iya dawo maka da wannan ni'iman naka. Yauwa. Matsi kuma, maganar matsi, like in mutum ya aihu, mace ta aihu, gabanta yakan buɗe idan ba an ɗinka ba, kuma ko da an ɗinka wani lokacin ba lalle ka dawo kamar da ba. Kuma mun sha, ni an sha kawo min matsaloli da yawa, mazaje da suke wulaƙanta matayensu akan maybe sun aihu, wannan ɗinsu ya buɗe, maybe bai jin daɗinta kamar yadda ya saba jin daɗinta ko da sauransu. So muna da matsin da muke ba wanda suka aihu za su yi amfani da shi domin su gyara zamantakewansu da mazajensu. So shan kayan mata yana da kyau kuma yana da amfani.
Kafin ku yi nasara, yana da kyau ku fahimci rayuwa, ku san batutuwan da ke tashe a yanzu, ku zama masu hangen nesa, ku samu karsashi, ku kuma inganta fahimtar ku. Saboda idan kuna da ilimi mai faɗi game da rayuwa, komai mai yiwuwa ne. Labaran Hausa daga BBC, yi amfani da damar da ka samu.
Dr. Na'ima, zan ɗan taɓo ki yanzu. A shafukan sada zumunta waɗansu sukan ce wai baki taɓa aure ba, baki taɓa amfani da kayan mata ba, wataƙila shi yasa kike sukan kayan mata. Shin in kika yi aure zaki amfani da kayan mata?
Kamar yadda na faɗa miki, I think da na fara na ce miki akwai na sha kamar fruits haka wanda kowa ya san su. Ba matsala ba ne ka sha don ka gyara jikinka, amma kuma lafiyarka ta zo before anything. Dalilin da yasa nace miki haka, yadda ake amfani da kayan mata a arewacin Najeriya, Madina, kina tunanin da a ce yana sasanta aure sosai za a dinga sake-saken mata kamar yadda ake yi? Kin ga ba za a yi ba. Kuma kayan matan nan ba zai taɓa hana a yi miki kishiya ba. It will not work. So at the end of the day, kamar yadda na faɗa, In dai shan fruit ne, kayan gyara jiki, vegetables, duk ba problem ba ne, ka ci, duk dai zai gyara maka jiki. Amma when it comes to kuma abin da zaka sha, baka san me kake sha ba, balle har ya kai da ture-ture. To nan zan iya gaya miki ba abu ne da zan yi ba kwata-kwata. Kuma kin ga wannan ra'ayi ne, saboda Na'ima ta faɗa, ba dole wani ya je ya ce shi ma zai yi ba.
To Dr. Na'ima, kamar ɗazu kin ji Zainab ta faɗa, wasu na shan kayan mata ne domin gyara kansu bayan sun haihu, wato idan mace ta buɗe da dai sauransu, domin a samu matsewa. To a likitance akwai yadda mace za ta yi ta gyara kanta bayan ta haihu?
To gaskiya yawanci mata idan suka haihu, inda ake magana buɗe wannan, sai ki ɗauka misali a ce a rufe 100 take tana dawowa zero. Ba haka yake ba abin kwata-kwata. Idan misali yanzu mace ta yage in ta haihu, ana stitches da ake yi. Kamar yadda ta faɗa, akwai inda za a yi in dai ainihin wanda ya iya, ba ta yanda za a ce wai mijin ya ce wajen bai rufe ba har yanzu a buɗe. Bari in baki misali, yanzu idan wannan takardar ta yage ta hannuna, in ban da gum za ka iya shafa mata gum ta matse ko kuma ka ɗinke ta matse. Akwai ruwa ko kuma wani abu da za ki shafa mata a ce zai haɗa shi biyu? Saboda wajen kaman aiki ne yanzu za a yi wa mutum, wajen a yage yake. So ba yanda za a ce mace ta sha magani ko kuma ta tura wajen zai ɗauka gaba ɗaya da kanshi wai stitching. It's not going to be possible.
To kenan in mace ta haihu ba wani abin da za ta iya yi kenan ta koma kamar da kenan ke faɗa.
Aiki za a mata a asibiti, tana buɗewa za a yi stitching ɗinta ɓam ta koma inda take. Saboda wani abu wani sa'in zaki ji tana cewa ai ita tana so ma ta zama kamar sabuwar amarya. Suna iya komawa hakan saboda akwai lots of procedures yanzu da ake yi. Wata zaki ga ta ce bayan ta haifi 'ya'ya shida bakwai tana so a mata reconstructive surgery ta koma ɓam inda take, kuma ana yi ko a Nigeria ana yi sosai.
To Dr. Na'ima, wasu za su iya cewa kamar wannan aikin da kike bayani yanzu a kansa watakila zai yi tsada. To kamar ga waɗanda ba za su iya biya ba fa?
Gaskiya ba shi da tsada. Saboda ko mace a gida kika haihu, idan kika je kamar akwai asibitocin gwamnati kamar wanda na taɓa aiki a ciki, kyauta ne. So kina haihuwa in kika buɗe a take a wajen za a yi stitching ɗinki back. Idan kuma misali baki buɗe ba, akwai wasu exercises kamar Kegels exercise inda yake kamar yanzu kina zaune sai ki dinga idan kina fitsari ki yi ƙoƙarin ki riƙe shi, to ko a ina kike shi kanshi zaki yi kamar exercise ne na muscles ɗin da yake pelvis ɗin mace, wato wajajen gabanta, da muddin kana exercise ɗin shi, shi kanshi yana causing wajen ne ya tight.
Zainab, bari in dawo gare ki, kin taɓa samun wata mace da ta yi amfani da kayan mata ta samu matsala?
Gaskiya ban taɓa ba.
Duk a shekarun ki 5.
Ban taɓa ba gaskiya, sai dai ma idan an sha a zo a min godiya, wasu adda kyauta.
Kin taɓa jin labarin wata wadda ta samu matsala?
Gaskiya ban taɓa ba, sai dai inda kamar da an muke a baya masu insatin kashin kaza da alum, gaskiya wa'innan kam zai iya ba su matsala. Amma dai ban ma dai taɓa jin labari ba, amma dai zai iya ba su.
To ya aka kasan zai iya ba su matsala?
To mutum dai mai hankali dai, kashi dai na kaza ai dole ya baka matsala, saboda in ka sa shi dole ya baka infection, saboda kashi ne da ya je yi shi a wurare wuri da ma bai ma da tsafta kwata-kwata. To dole idan ka sa shi dole ya baka matsala.
To Zainab, a likitance duk dai maganin da za a ba wa mutum yawanci akan shiga ɗakin gwaje-gwaje a tantance dai a gane illolin shi da amfanin shi da waye-waye. To ku ya kuke gano alfanu da kuma illolin kayan da kuke ba wa mata?
Farko dai kafin mu fito da kaya, mu ma sai mun in mun gama haɗawa mu ma sai mun sha, mun ba kuma mutane sun gwada na kusa da mu mun gani tukunna. Idan sun sha dole idan ya ba su matsala ba za mu fitar da shi ba, kuma mu ma zai ba mu in bai da kyau kenan ba mu fitar. Mutum da muke haɗawa muke bayarwa babu dai wanda ya taɓa ba matsala gaskiya.
Duk macen da take shan abu bata da lafiya, ina za ta fara zuwa? Za ta je wajen inda ta siya ne? Ai ba za ta je ba, ina ta danganta? Asibiti. To mu ne nan suke zuwa mana, saboda ba yadda za ka ce kana ba mutum abu baka san side effect ɗin shi ba, kamar inda ta ce suna trial a jikinsu. That is very very wrong. That is why muna da body a Nigeria, NAFDAC. Duk abin da kika haɗa, ki taking it to them, they will screen it. Is it even safe for human consumption? Wato is it safe mace za ta iya sha ko kuma namiji zai iya sha ba tare da abin da ya mai illa ba? To kenan kamar practicals ake yi akan jama'a, tunda na baki kin sha bai miki, so I will assume I buy da anything. Amma maybe mace zo tana shaye-shaye ko kuma tana ture-ture ta zo da infection ta je komai. Ai ba ta taɓa koma ta ce a'a ina samun ƙaiƙayi, ina samun kaza ba.
To Zainab, kamar yadda Dr. Na'ima ta yi maganar NAFDAC, wato hukumar da ke tantance magunguna a Najeriya. Idan kuka haɗa kayan matanku kuna kaiwa irin waɗannan hukumomin domin su tantance muku?
Yanzu kam dai mu ba ma kaiwa, amma a baya ban san cewa like zan kai inda na kai yanzu ba.
Amma yanzu kam tunda an yi magana za mu dinga kaiwa.
To Dr. Na'ima, waɗanne irin abubuwa mata ke yi ne waɗanda zai iya janyo musu matsala ko ke janyo musu matsala har su kai ga neman magani?
To gaskiya wani sa'in ba wai matsala ba ce, akwai natural processes kamar girma, shekaru. Kin ga ko fatar ɗan adam tana canjawa the more yana girma balle wajen. Na biyu kuma kamar in mace al'adanta ya ɗauke, menopause kenan, to kin ga saboda wasu abubuwan duk sun ragu shi ma tana fuskanta, even though akwai magunguna da ake ba su a asibiti ana yi. So banda wannan kuma akwai wata in tana shayarwa zaki ta ce mata ita ni'imar ta ya ragu, amma tana yaye ɗa sai ki ga ya dawo. Wasu kuma yayin da suke ɗauke ne ma da ciki za su ji kwata-kwata ba sa sha'awar namiji, amma saboda wannan ciki ne. So muddin kuma suka haihu sai ki ga ya resolving, amma ba kowace mace tana ciki take samun wannan matsalan ba. Sannan kuma akwai rashin fahimta tsakanin ma'aurata, wato ina nufin akwai abin da mace ita tana so mijin baya yi, akwai kuma shi abin da yake so ita ma bata yi. To ko kuma idan an yi faɗa yanzu kun samu misunderstanding kuma, to kin ga bayan da za a ce ai psychology ne, you're not just happy. To wasu kuma akwai lack of foreplay, wato wasannin da ma'aurata suke yi, su ma kin ga wasu ba sa yi. To duk waɗannan causes ne. Akwai kuma cututtuka, misali masu diabetes, wato ciwon siga, masu hawan jini, masu cancer da sauran, saboda maybe magungunan da suke sha a kai yana janyo musu problem. To magunguna kamar yanzu anti-allergy, wato wanda mutane suna da allergic reaction suke sha, akwai waɗanda magunguna a cikinsu da shi kanshi in mace tana sha, shi kanshi yana rage mata wannan ni'imar jikinta. To kin ga ba wai akwai underlying causes, shi yasa nake magana me yiwuwa ma yanzu mace ta shiga menopause ne bata sani ba. To sai ta ce okay, ita sai ta dinga shan kayan mata. She continue bombarding herself with kayan mata. Is as simple as ki je asibiti a baki magunguna da zaki dinga sha. Ko kuma misali mace ta haihu ta buɗe, ta je asibiti a yi stitching ɗinta, saboda akwai abin da yake janyo shi a ƙarƙashi amma ba a yi tackling ɗin shi ba. Sai a je superficially, sai a dinga tackling ɗin shi superficially.
Abin da ta lissafo kamar kusan duk su ne dalilan. Kamar da ta ce akwai wacce za ta aihu, wata in ta aihu ma gaba ɗaya sai ta ji gaba ɗaya ma ba ta ma son ma namiji ma ya taɓa ta ko wani abu makamancin haka. Kin gane? So irin abubuwan nan shi ma yana kawo su su nema magani wanda zai dawo musu da wannan abun sha'awan da suka ji ba su da shi kuma. Yawwa. Sannan kuma kamar yadda na faɗa a baya, miji idan ya daina, idan mata ta ga kamar mijinta ya canza mata kuma yana faɗan irin ya daina gamsuwa da ita, shi ma yana sa ta je ta nema magani. Wasu kuma sukan nema sabida su mallaka mazajensu, amma gaskiya kayan mata ba mallaka ba ne ba. Ba wani mallaka, ba wani kayan matan da za a ce wai gashi wai na mallakan miji. Gaskiya ƙarya ne, babu shi. Saboda kayan mata abubuwa ne da like natural abubuwa ne da muke ganin shi a wannan ɗinmu, kamar su kankana, su wannan tiger nut, wannan aya, dabino da dai sauransu, su ne dai kayan matan. So wa'innan ai ba su ba za a ce suna mallaka ba. So kayan mata daban kuma kayan mallaka daban.
Kun yarda cewa akwai matsalolin da mata suke da suna abin asibiti kamar da na mentioning ɗinsu?
Sosai akwai matsalolin na asibiti, kamar misali akwai mata sukan samu infection kuma su je asibiti a ba su maganin asibiti su sha su sha kuma baya musu aiki, sai sun zo mun ba su magungunan mu na gargajiya wanda muke sayarwa na infection su sha kuma su warke.
Wato akwai matan da ke zuwa su sha na asibiti ba zai musu aiki ba sai naku.
Sosai sosai.
To maganin da ke bayarwa kamar yadda kika ce, ta yaya kika san yana maganin infection?
A'a, saboda maganin infection idan sun sha yana musu magani.
So you just automatically think.
Suna a'a, suna itatuwa ne da kuma ba sai na faɗi sunansu ba saboda wannan wa'annan sirri na ne, sirrin kasuwanci na ne. Ba sai na faɗa ba.
To but sorry ina katse ki, da ki ce sirri, bai kamata a ce kowane abu da kike siyarwa ki rubuta sunan akai saboda mutum ya karanta ya gani?
To ya kamata, amma ba komai ba dai gaskiya.
Sannan kuma misali yanzu in mutum ya zo, mace ta za ta siya kayan mata, kuna iya bibiyar ta tana ciwon hawan jini, ciwon siga, ciwon ciwo-ciwon nan saboda Okay, so already kun san idan mutum yana da ciwon siga akwai maganin da za ku bashi, akwai maganin da ba ku bashi ba.
Mukan tambaya. A'a, saboda ai yawancin kayan mata kaman ana yin sa masa siga, kuma mutum da ke da irin diabetes da sauransu a baya son yawan siga. Kamar dabino ma ai yawan cin shi ma yana iya kawo maka yawwa.
Kafin ku bayar da magani, yaya kuke zama ku san mu haɗa wannan, mu haɗa wancan, mu haɗa wannan, ya kuke tantance mahaɗin nan? Kuna da wata ƙungiya ne ko group ko wani abu?
Yeah, muna da muna muna da groups.
To ki mana ƙarin bayani kan group ɗin.
Muna da groups ɗin da like za mu kawo wannan, zai kawo ga wannan magani, za mu tattauna akan shi, eh yana da kyau, wannan baya da kyau, da sauransu. Muna da groups da muke wannan.
Akwai likitoci a cikin ku?
So bai da
Yeah, akwai.
Akwai likitoci a cikin ku?
Yeah, sosai.
Okay, wannan wish I think opinion ɗinsu ne wa'annan, but tambaya a nan again zan ɗan ƙara abin da Madina ta faɗa. Ya tunda kin ce ana kawowa a ce wannan yana da matsala ba kenan kun san side effects ɗinsu.
To ai da na ce haka ban ce miki maganin mata ke ba su wannan ciwukan ba. Mutum da ke da ciwon kansa ya san zai samu Allah ya ba shi ciwon kansan shi ai. Kuma mu ma muna sayar da maganin mata ne ba maganin ciwon kansa ba.
Yanzu bari mu je mu sha ruwa mu ɗan kwantar da jijiyoyin wuyan mu dai tukunna. Kai, zauren namu yayi zafi yau. Kafin mu ci gaba da tattaunawa tamu, bari mu je ga Malama Juwairiya, wacce malamar addinin Musulunci ce a Najeriya, kuma ta tofa albarkacin bakinta kan wannan batu da muke tattaunawa a kai, wato kayan mata.
Matsalar da ake samu shine ana samun jahilai a cikin mata, a samu wasu masu ilimin ma amma ilimin bai musu amfani ba. Abin da yake faruwa shine idan kin san muna da shekaru, akwai matan da ta kai menopause, watan ta kai ƙurewa kenan batta al'ada, akwai wacce shekarunta yayi yawa bata samu aure da wuri ba, akwai yarinya, muna nan dai da shekaru daban-daban da kuma halittar da Allah ya mana daban-daban. To a cikin wannan irin yanayi zaki samu wata kawai za ta ce ta yi amfani da magani kaza ya yi mata aiki, sai ta ɗauka ta ba mu wata. In ta gaya ma wata, to a haka a haka labari zai ta kaiwa gaba saboda rashin darajan sanin darajan kanmu da kimar kanmu da martabar kanmu. Matukar mata ba mu san wannan ba, mun dogara da cewa tabbas maganin mata shi zai mana, to wannan shi yake sa muke afka cikin bala'i, muke afka cikin masifa, domin ba ma tantancewa su waye na Allah, su waye ba na Allah ba. To idan muka haka za mu rabu da imanin mu gaskiya, wanda kuma zai zama mana masifa duniya da lahira. In kina tunanin cewa abubuwa ne masu za su iya bunƙasa miki su ƙara miki ni'ima, akwai dabino misali. Dabino akwai yadda ake yin sa. Zaki iya samun dabino kamar ki jiƙa ta. Idan kika samu dabino kika jiƙa ta, sai ki cire ƙwallayen a markaɗa ta, a samu cucumber a haɗa ta a markaɗa, a samu tumatiri a haɗa a markaɗa, a samu kankana da 'ya'yanta a markaɗa, sai a sa mata zuma. In aka sa mata zuma, a sa mata ɗan madara a sa ki sha. Yana da cin abin da yake boosting estrogens a jikin mace. Irin kamar abinci da muke faɗa yake boosting estrogens ɗin, kamar abinci da muka yi wasa da shi ne, kamar irin su waken soya. Sarrafa waken soya yana da inganci ƙwarai da gaske a jikin ya mace, irin su kabewa da muka yi wasa da shi, irin su baƙin riɗi wanda mata da yawa ma ba san menene ake nufi da baƙin riɗi ba, suna nan da yawa. To kun ga irin su kaman itacen ɓaure yana da kyau. Su tsamiya, akwai yanda ake tsimin tsamiya, yana da kyau wa jikin 'ya'ya mata. Miyan kuka nan da muke gani muke wasa da shi abinci ne mai kyau. Ganyayyaki yana da kyau. Su kaman fruit kenan, 'ya'yan itatuwa, ya kamata mata su san yadda ake tasarrufin sa su sha. Sai ki gani kin samu ni'ima a jikinki, kin gyara jikinki.
To madalla, masu kallon mu, barka da dawowa. Har yanzu dai kuna kallon shirin Mahangar Zamani mai zuwa muku a BBC Hausa YouTube sau biyu a kowane wata. Kuma a yau muna tattaunawa ne kan illoli da kuma alfanun amfani da kayan mata. Yanzu nan kuka ga Malama Juwairiya, wato malamar addini a Najeriya, wacce ta bayyana mana matsayarta kan amfani da kayan mata. To Malama Zainab, mun tattauna, kowa ya faɗa matsayarsa kan wannan batu. To kuma mun yarda cewa wasu daga cikin masu sayar da kayan matan suna bin sana'a ba ta hanyar da ta dace ba. Ke a matsayinki na mai sayar da kayan mata, ta ke ganin za a iya gyara harkar?
To su ma dai su duba me suke yi, sun san me suke yi da baya da kyau. To su duba kuma su gyara.
To a ƙarshe Dr. Na'ima, ta ya kike ganin za a gyara harkar kayan mata ta yadda mata za su iya kauce wa samun matsala?
To na ɗaya dai ina son faɗa gwamnati sai ta yi mataki, ta ɗauki mataki a kai. Na biyu kuma abin nan ba wai yana janyo illa ba ne ga jikin mata kaɗai. Akwai social problems. Misali, ina zuwa makarantun gwamnati yara ina wayar musu da kan 'yan secondary school. Akwai wata particular makaranta da na je, sai GNC teacher su counselor su take ce min ai tsakanin yaran ma suna kawo kayan makaranta, suna kawo kayan mata makaranta suna siyarwa a tsakaninsu. Saboda ni da ƙawata muka je tare. Da a ce ban ji daga wajenta ba, magana ce da ba zan taɓa ɗauka in ce da gaske ba ne. So da ta gaya min haka, to na ɗaya shine iyayen ne suke ba su suke siyarwa ko kuma a'a yaran nan suna amfani da shi ne. Na uku kuma abin da yasa nace social issues, yarinya ta balaga kin zo kina bombarding ɗinta da wa'annan magungunan matan. Mace fa ba yara fa ba ruwa ne a jikinsu ba yake bi, su ma fa jini ne kamar inda ke ma a jikinki jini yake bi. To me kike tunani zai iya haifar da shi? Ƙalubale da yawa, a zo ana aikin da na sani, da na sani. Banda wannan kuma a tunanina ya kamata a ce duk masu sai da kayan maganin mata su bi due process. Saboda kamar inda ta yadda cewa akwai medical causes da suke janyo wa mata har su su samu su ce su suna so su siya wayannan abubuwan. To kamata a san underlying cause ɗin. Su kuma da suke siyarwa su bi due process, ya kamata suna da NAFDAC registration number, in sun bi due process so that mu kanmu, kin ga ai sun taimake mu kanmu yan aiki da asibiti, saboda in NAFDAC ta yadda, Ministry of Health sun yadda, to kin ga shi ma abu ne da likitoci za su zauna su ce okay, gaskiya mu kanmu za mu taimaki mata in ya zo irin wannan harkan.
Hausawa sun ce komin nisan jifa ƙasa zai dawo, ma'ana a nan za mu dasa aya a yau. Amma kada ku manta fa, za ku iya zuwa comment section ɗinmu domin tafka muhawara kan wannan batu da muka tattauna a kai yau, wato kayan mata. Zan yi wa manyan baƙinmu da muka gayyato yau godiya ga ansa gayyatar mu da kuka yi da kuma muhimmiyar gudunmuwar da kuka bayar a yau. Mun gode.
Mun gode.
Kamar ko da yaushe, ni ce taku Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Ma'assalam.